Ni ne Sarkin Muhammadu Kabiru Abdulkadir English, Sarkin Hausawa na Greater Accra gabaki ɗayanta. A taƙaice nawa labari zan baka game da kakan namu Abdulkadir. Taƙaice dai ya shigo garin na 1840 zuwa 50, kuma ce da ya yi kwanaki da yawa a arewacin Ghana na wani ƙauye da ake kiransa Salaga. Ya jima a Salaga, sannan ya taso ya zo nan Accra. Zo nan Accra kuwa ya samu mutane, ya zauna da su. Cikin zama ɗan yawanci masu tafiya 'yan kasuwa Kanawa ne, shi kuma mutumin Kano ne. Yasa da an yi baƙi ya ce, "A Kadir, ga mutanen garin, ka je ku sun zo wajen, ka je ku gana da su." To cikin haka yana tara baƙi, kowane baƙo ya zo, inda da mutumin Kano ne, wajensa zai zo. Ya zo ana ciki ana zama, Kanawa su ne 'yan kasuwa, Katsinawa mun san su malamai, amma Kanawa 'yan kasuwa ne. To yawanci kasuwanci ake shigowa nan a yi. To sai yanzu ya samu ya yi ƙarfi, kowa zai zo nan daga baka ne ke zuwa gunsa, har ya kai ga ana neman a ɗauki sarauta na Bahaushe da wasu kabilu kamar Yarbawa da wasu wani shaka cito. Shi kenan yanzu aka so ta tambayar mutane, "Wa kuke so ya zama shugabanku?" Mutane kamar da manya-manya sanannu ne da aka sani, duka suka ce suna neman Abdulkadir ya zama musu headman. A da headman ake cewa, shine headman. Kenan aka ɗauke shi headman Hausawa. Yarbawa kuwa suka yi nasu, amma I think ko Wangarawa ko yasi Wangarawa kuma suka yi nasu. Shikenan ana ciki ana ciki, abu ya kai har gwamnati ya san batun sarautar, ko da yake su suka so aka yi wannan tambaya aka zo. To yanzu ya kamata a tabbatar da shi cewa shine sarkin Hausawa na Ankara da ƙauyukan da ke kewaye da Ankara duk gaba ɗaya. Har ya zo ya kai tuta na Gold Coast aka mount a nan ƙofar gida. Da safe da ƙarfe 6 sha sake tutan, yamma kuma sha sauko da tutan. Wannan tutan kuma aka ba shi ko ina za shi, inda wani Bahaushe ne a Ankara nan, shi duk ƙarƙashinsa suke. To bayan wannan ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai akwai wani ƙasa a Zango Tuta, ya ce yana so ya saya. Da ya saya, in baƙi suka zo, ce, "To je ka kafa bukkan ka can Zango Tuta." Akwai wata da ya ba take kulawa da wajen, sai ya ba ta ce, "To ki dinga kulawa, baƙi sun zo." Sai sha ke ma kina zo ne ba ki da aure, a ba zai yadda ba. Sai haɗa ta da wani, ya haɗa ta da shi Garbe, amma sunan unguwan Zangon Tuta da yake ita ne. Sai aka ba ta, aka ba miji, sai ya zama to yanzu shine original. To suka samu kamar shekara zuwa 3 zuwa 4, sai ce kowa ya kafa bukarsa ya kawo sile 1 a shekara don ka tabbatar cewa ƙasar nan akwai mai ita. Ana haka sai a samu wani ƙauye, sai a je can ana neman sarki, ya je ya naɗa, ya je naɗa, ya yi haka, ya je naɗa, ya haka. To muna zama mu dai lafiya.
Sai Allah ya ɗauki ransa a 1933. To babban ɗansa sunan shi Muhammadu, sai aka ba shi sarauta yana ɗan matashinsa, ko da ke an masa, uban ya masa aure mata biyu a rana ɗaya, to yana neman iyali. To sai Allah bai ba shi haihuwa ba. Ana na, ana na, ana na, ana na, wanda ke kewaye da shi kuma manyan da shi baban na kakan namu ya bar ana ciki wannan girma, su ma ɗaya da ɗaya suna komawa ga Allah, ɗaya da ɗaya suna komawa ga Allah, ya koma ga Allah. Shi kuma ya yi sarautar shi har zuwa 1977, Allah ya masa rasuwa. Sai aka ba babban ɗansa, aka ba babban ɗansa a 1977. Shi kuma ya riƙe ragaman, shi kuma yana ja har ya kai 2013. O kamin dai 2013 sai rashin lafiya ya kama shi, bai zuwa ko'ina. Sai yanzu nike act as sarki, ina Galadima amma nike act ko'ina, nike act masa as sarki har Allah ya karɓi ransa. December 20, November 23rd ne ko 4th ne ya Allah ya karɓi ransa. On the 1st December sai aka naɗa ni sarki har zuwa yau. Kwarai, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ɗazu ɗazun nan ma na gama shiga nan nan ma sai na yi wani ta'aziyya da babarsa ta rasu, shi ma wai yana tasowa yana zuwa, na yi masa gaisuwan ta'aziyya. Yanzu muna da 'yan uwa har jikoki muna da su a Kano.